Haula la quwwata. Astagfirullah. La haula la quwwata. Astagfirullah. La haula la quwwata. Alhamdulillah. Astagfirullah. La haula la quwwata.
Mutane sun yi shi daga kasan lawashi.
Wancan malam da na gan shi, mutum da an sulmunta da mu, ya ce akwai wani addu'a da ana yi saboda a daina jin yunwa.
Kenan.
Karanta wani abu da za a daina jin yunwa. Inna lillahi. Ana abun da alaika salam.
Kai ɗin ne kenan.
Fulani ne.
Ikon Allah. Sai nake ganin carbi a hannunka.
Haka ne, carbi ne na ja saboda la haula la quwwata.
Da dukkan alama ina tunanin ka saurari wannan tafsirin.
Wannan gaskiya ne.
Da nake gani ɗazu. Ɗan gwari. Ɗan uwa, ko ya kace?
Wallahi ɗan uwa ya musulunta.
Yanzu dai da wari farko, wallahi ƙishirwa ne na ji.
Ƙishirwa?
Na ji ƙishirwa.
Aboki, amma za a samu masa ruwa sha. Yawwa, ɗan gwari, ga ruwa nan ka sha.
Haba, za ka ji, za ka ji. Ke wa mu. Haka ne.
Ai, sha za ka yi, kai fa kace kana
Haba, za ka ji mu. Ka sa ka ji. Ai, tun da na ce ina so in sha ƙishirwa da na ji. Ba saboda in sha ruwa ba ne. Saboda kawai azumi ana yi, ana ji wuya, ana shan ruwa. To, ruwa ne na ji, amma ba zan sha.
Ba za ka sha ba, ɗan gwari.
Saboda haka, ba zan sha ba, na hakura tun safiya da na tashi. Sai dare ne ya yi yanzu, magriba kawai za a yi. Sallah ya zo a yi sallah mai shayi, mu sha ruwa.
Gaskiya mun gode.
Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah. Inda ka ce, alhamdulillah. Inda ka ce na sama musulunci da na yi musulunci. Inda na sama ilimi, na sama a musulunta da mu. Malamin mu da ana ce Arewa Press TV shi ne ya gaya mu.
Arewa Press TV.
Ehe.
Ni ma ina kallon tashar nan.
Ana kallo, haba, ana tare.
Alhamdulillah. Amma yanzu akwai wani haɗa shi na cin ruwa mai kyau da kai za mu tafi.
Haba.
An riga an gama.
Ai, kai mu tafi.
Za yi wargaje.
Sosai ma.
Za yi wargaje bebe.
Dama ka ga ana gab da shan ruwa yanzu.
To ka riƙe wuna sai da ba zai sha ba, ka riƙe wurin ka. An sha ruwa mun ci abinci sai ka bani. Aha. To a tafi jini. Haka ne, dole a je ya yi dole.